Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Sannun mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na Mata a Yau. A har kullum suna na Aisha Umar Jajere. A tare da ni akwai 'yan uwana mata waɗanda muka saba gabatar muku da shirin tare da su. Amma kafin na sada ku da su, yawanci ina yawan gaya muku shirin Mata a Yau shiri ne da yake duba akan kalubalen da ya shafi mata. Duba da haka ne yasa za ku ga yawanci wani lokaci mun gayyato muku malamai, likitoci da kuma manazarta domin su ƙara yin duba duba na tsanake akan kuma maudu'in da muka zo muku da shi wanda za mu tattauna. To a har kullum kamar kullum yadda muka saba, yau ma mun gayyato muku da likita saboda maudu'in da muka kawo muku yau maudu'i ne da ya shafi lafiya. To yan uwana, sannun ku da zuwa.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum.
Madalla. To yan uwana, kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, ina so mu yi duba kan wani dan shafinmu na abunan jarida. Wai wata mata ce ta saci jakakkunan ƙawayenta a wajen biki. Sakamakon haka kuma kotu ta zartar mata da cewa za ta yi wata 10 a gidan kaso, gidan yari kenan. To amma duk da ma dai halin yanayi da ake tsinci kai a rayuwar yanzu, sata kuma wani abu ne da ya kamata a duka yi ko kuma ya ki ji satan jakakuna kuma na ƙawayenta?
Wato ni ko da ɗan mamaki kaɗan na satan. Ni kullum ina so a duba idan aka ce an yi sata, ina so a duba me yasa aka yi satan.
Mamace.
Yawwa, eh, saboda haka abin da zai sa ta yi satan, ni na ɗauka ma shi za a binciko. Kuma satan da ta yi, kamar da na karanta an ce an sa ta ta biya 37,000.
Kwarai, haka ne, gaskiya ne.
To sai nake ga ta biya 37,000 kuma an mata ɗaurin wata 10. Sai kwakwalwata ta kasa ɗauka, saboda muna ganin mutane suna ta sata kuma suna tafiya free. Kuma waɗanda ita ƙawayenta ne, so ina wannan ƙawancen na shekaru? Ba wai ina cewa ta yi daidai da te ba, a'a, ko kaɗan ba ta daidai ba.
Ba wai ta yi daidai ba,
Ai sata ƙanƙastar da mutum take. Duk girman ka aka ce kai sata, tana ƙanƙastar da kai.
Kwarai, gaskiya ne.
Amma kullum ina son aka ce mutum ya yi sata, ina so a yi bi shi. Yanzu fa mun shiga wani karni, kai ma kanka sai ka ji kaman ka je ka mauge wani ka kwato ka kawo saboda an shigo.
Amma an Halima, duk da haka sai ta yi sata, satan ma jakan ƙawayenta.
Bai kamata ba gaskiya.
Hafsa.
Su ma kawayen da ta biya su sai su yafe mata.
Gaskiya.
Dan zai zame mata darasi wallahi, ba sai an ɗaure ta ba, kunyar ma da ta ji na sata.
Yau ce. Borin kunya, haka ne.
Dan da kunya a ce kawaye kana tare da su kai musu sata, haba, ai ba ƙaramin kunya za ta ji ba.
Gaskiya. Gaskiya. Bai yi ba.
Amma kuma ni a gani na sa ta biya din da kuma hukuncin da aka yanke mata is in order, saboda kisan yawanci an ce 99 days for the thief, yawwa, one day for the owner.
One day for the owner.
Yawanci masu irin wannan ƙananan ƙananan satan ma, in kika bincika kika ga ba wai lalle shine lokacin da suka fara ba, ko da yau ce ta sa suka yi satan, tunda yau yana gaban kowa.
To ai ran da aka kama ka
Gaskiya ne.
To amma sai ki gani A'a, to ai wai shine nake faɗa, da aka yi din da har aka kama ta din har aka yanke mata wannan hukuncin is in order, saboda wannan sai ya iya sa ba za ta kuma yi ba.
ranan nan ka fara. Ta biya fa kuɗi, Hafsat, 37,000 kuma ta tafi wata 10, haba.
Kai abu dole.
Gaskiya bai yi ba.
Hukuncin ya yi tsauri da yawa gaskiya.
To Ubangiji dai abin da zan ce shine Ubangijin Allah ya sa masu hali irin nata, an ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Ya isa wane tsoron Allah, gaskiya.
Sata dai ba abin yi bane, musamman ma a gurin ya mace.
Kuma kankastar da mutum take gaskiya.
Eh, Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye. To yan uwana, kamar yanda na buɗe mana shirin ɗazu, na ce za mu mun gayyato likita.
Allah kuma ya shirya.
To likitan dai ba wata bace, wannan shahararriyar likitan ne wanda aka santa take gwagwarmayan taimaka al'umma har kullum, wannan mai asibitin nan na Getwell da ke Kabuga.
Haka.
Ya so sunanta Dr. Hauwa Abdullahi.
Kwarai da gaske.
Kuma kun san mun sha karɓan bakoncin
Ai ba baƙuwa bace a teburin nan.
Sosai, ita ba baƙuwa
Sosai, dan ni ma bana manta na taɓa haihuwa a asibitin ta, in kin ga kulawa. Wai kuma in kika neme ta kai tsaye dole itan nan sai kin ganta ba.
Sai kin ganta.
To baki ji ni ma ina faɗa ina cewa gurin ta zan gudu ba, tunda ni na yi ƙaura daga na asibiti.
Kwarai, na jikin faɗa tabbas haka ne, kuma wallahi zaki samu kula a fiye da yadda ke tunani.
A'a, haba. Na sani ai ƙanwata ce, an daɗe.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Wallahi. To kin san kuma ma'aikaciya ne a asibitin AKTH.
Aminu Kano.
Aminu Kano.
A lallai wannan ƙwarewar ta ko ina.
Gynecology ce?
Likitan mata. Likitan mu ce.
Likitan mata ce, gynecology Sosai ma haka ne.
Likitan mu ce.
To yau za mu yi duba ne akan wannan matsalolin da ake ce mai menopause. Matsaloli ne da kin san yake ta'allaka yake shafan mata, wani abu ne wanda kamar yake al'ada kenan ko tabbas kina al'ada dole sai kin yi menopause. Wani lamari ne da mata ka iya shiga in suka kai wani stages na rayuwarsu. To akan shi za mu yi duba Da kuma mu zakulo menene matsalolinsa, mu sake zakula kuma menene ma menopause ɗin, wai shi kansa me yake jawo shi, kuma ya za a yi idan an shiga wannan stage ɗin. To duba da haka ne yasa muka gayyato wannan likita. Amma kafin na yan uwana, ku fara buɗe mana tebur ɗin akan wai shin menene ma wannan menopause ɗin, me za a ce mai wai da Hausa, Anty Halima?
To ni dai cewa ne, ni dai fassara ne, amma ban sani ban dokta ta zo ko za ta yi. Ni dai cewa ne alamar tsufa, alamar manyantaka.
Girma.
Saboda girma. Saboda ai ba ka shiga menopause sai ka daina al'ada. Shi kuma abin nan ɗinsa ai kusan wata 12 ne inda ta zo, tun da zan magana tun da muna filin.
Gaskiya muna
Kin gane, kafin ta zo bari dan shiga dan wannan ɗinta kaɗan.
Kaɗan shiga hurumin ta kaɗan.
dan gonarta kaɗan.
Gaskiya ne.
Wanda abu ne wanda yake faruwa har daga shekara 40 ma ana fara shi.
Gaskiya ne.
Kin gane, alamu ne na cewan ka girma, wanda in aka fara ba ɗaukan ciki, to ba da al'ada.
Babu al'ada.
Eh, za ki ga in kai shekara guda ba kai al'ada ba, to an fara jiyo shi, ko ma in ce an shige shi.
Shi menopause ɗin kenan.
In ta zo. Shi yana jin pre din shine akan ɗan yi al'ada yau wata 2 ba a yi ba.
Ba a yi ba.
Eh, to ina jin shine, amma in ta zo dai na san za ta yi mana bayani sosai.
Ni ma dai gaskiya na tsokacin sai dai in yi shi in general.
Haka.
Kawai based on general knowledge inda na sani akan cewa tunda ni na ga akwai wa'anda su in har ya ɗan fara zo musu shi wannan pre inda ake faɗa, sai ki ga sai su dinga samun wasu irin alamu kamar na ciki.
Ayo, ko dama.
Kai dai ka riga ka san ba ciki ne da kai ba, amma sai ki ga wasu irin alamu haka. Akwai wanda na sani wanda ita ta yanda ma ta gane, ba ta cin abinci da miya, sai dai kawai ta ci gayan tuwo. In ba wai ta ci gayan tuwo zalla, Eh, ba ta ganewa.
Ba ta ganewa.
Ko kuma ki ga irin ta cika kwaf haka da kankara, kuma wala ko tari ba za ta yi ba.
Tana ta sha.
Za ta ci, za ta sha. To duk irin wani abin sai ta ga irin abin yana yawa. Da ta je asibiti, da ta ga likita, shine sai ya bayyana mata cewa ai duk signs ne, kamar irin alamomi ne na shi wannan menopause.
Alamomi da za ta yi. Dan na san gumi ma yana ɗaya daga ciki, da gumi, zafin jiki.
So ba wai wani abu ne da zaka dinga samun zafin jiki, wasu ma zaki ga har da kuraje, alamomi da iri-iri kamar na samun farkon ciki.
Akwai bushewan jiki ma ko?
Amma kuma sai ki ga kuma ba cikin bane.
Wanda likita ta zo akwai bushewan jiki, su liɓe su dai can abin nan duka.
Duk za ta yi mana bayani.
To kamar dai yanda kuka ɗaura, ni ma kusan ba zai wuce hakan bane, based on yanda abin da na binciko na gano haka ne. Wato wani yanayi ne wanda kowace mace take iya tsintan kanta a ciki. To amma a wani hanya kuma ta wace hali? To wannan shine yawanci wasu matan suna fara tsintan kansu a ƙarshen shekaransu na 30, wasu kuma a farkon shekaransu na shiga shekara 40, wasu kuma na tsakiyar shiga shekaransu 50, wasu kuma suna fara daga shekara 60.
40 ba.
To amma yawanci cewa suka yi matan da suke fara daga early shekaru na fara fari, wai yana fara ne sakamakon ina irin waɗanda ake wa aiki a mahaifa, ko irin masu matsala da cutan chemo ɗin nan, ko kuma irin a ce ana yi miki, ko irin masu diabetes, akwai dai wani abu da yake sa garkuwar jikinki ya ƙasa.
Ko chemotherapy ba,
Ya ƙasa.
To shi wannan menopause din yana kama ki da wuri a wannan stages din. Sannan kuma sai suka ƙara da kan cewa idan har ya zama da cewa a families ɗinku irin kuna daɗewa, musamman a fannin mamanki, to za ki duba da wannan kan cewa ke ma za ki daɗe ɗin, kuma ke ma za ki ɗauki kamar irin hanyar mamankin.
Ana gado kenan.
Eh, ana gadon shi, eh, kamar yadda suka nuna. Kuma sai suka ƙara da kan cewa, bana manta, akan wai akwai yanayin yadda zaki gudanar da shi wannan stage din menopause din. Shi yasa yake da matuƙar mahimmanci akan cewa ki ma san cewa zaki fara menopause din wani abu ne mai mahimmanci saboda taimakon partner ɗinki.
Ka san alamomin su ma.
Yawwa, saboda zaki riƙa yin wasu abubuwa, akwai mood swing, akwai zafi cikin dare, akwai kasa yin bacci, akwai kuma irin ki zamana cewa ke, kamar yadda Hafsa ta faɗa, ke ba mai ciki ba amma alamomin masu ciki duk sun bayyana a gare ki, gajiya, wahala, wata ta zamana cewa ma abubuwan da take duk ta daina, ba ta motivating ɗin kanta zuwa aiki, latti, wasu abubuwa makamancin haka.
A, sosai ma.
Kuma abin ya kama ki as early stage. Kuma idan har ya kama kika sani da wuri, yana taimakon partner ɗinki saboda zai taimaka muku ku taimaka juna, ya san cewa wance fa ta shiga wani stage a rayuwanta wanda canji ya same ta, so zai taimaka ya samu abin nan.
Wai
To Anty Halima, a cikin
Alamar tsufa.
girma ne Allah.
Girma ne. A cikin alamominsa kan wai ana iya gane alamominsa da me da me yake fara kafin ma ki kai ga likita ki gane kin shiga wannan stage?
Ana ganewa, ana ganewa. Kin ga akwai wadda na sani, ita na je aiki a wata jiha.
Sai tana gaya ni gaskiya ban gane ba, ban sani ba lokaci. Na san dai akwai menopause, amma ban san alamomin shi ba. Amma ita ma'aikaciyar asibiti ce, ta yi ritaya kuma take irin aikin development work. Sai ta tashi tana ta gumi kamar ana zuba mata ruwa. Sai na ce, "A to baki da lafiya, kina zazzaɓi." Sai ta ce, "A'a, Halima, ina jin menopause ne." Na ce, "Eh." So a lokacin ta fara gaya min waɗannan alamomin, kuma da gaske insomnia ɗin, bacci ba ta bacci.
Zaki ji wani iri. Ba ta bacci.
Ga gumi, ga bakinta ya bushe sosai, inda kika san mai diabetes, tana ta yawan shan ruwa, tana ta shan ruwa.
Gumi.
To dai ta gaya mu, ta ce alamomin, ta farfada, ta ce, "To ke ma kina kan hanya, ke ma za ki zo." To idan dokta ta zo za ta faɗa, don akwai, ta gaya mun waɗansu hanyoyin da za ka ɗan, akwai abin da za ka yi wanda zai ɗan rage zafinsa, tunda an ce
Kaifin wannan alamomin.
Akwai exercise da abinciccika aka ce.
shi Eh, dan yana sa depression ma.
Yana sa.
Yana sa depression wannan abin.
Shiga damuwa kenan ko?
Shiga damuwa yana sa wannan depression din. To kin ga yanda ake mutane da yawa, kin ga kamar yanzu bincike nuna kamar a ƙasar America so daga shekara 51 ake fara.
Musamman ma aka fara at young
51 haka ne.
To mu kwa nan da bayan ma na ovaries ko, eh, shi ma in kana da matsala da ovaries ɗinka, shi ma kana iya farawa da wuri. Menopause ɗin shekara 40 ɗin za ka iya fara.
shine. Haka ne. Wato kin ga Halima, da kika yi wannan maganar na matsalan ovaries ɗin nan, sai na tuna a cikin alamomin shi da in kin shiga stage in fara shi, yana kawo miki a matsayin ki na mace, wanda shine ma aka jaddada kan cewa ya kamata ki sani, partner ɗin ki ya sani idan kin shiga kin fara menopause, saboda yana sa ki a matsayin ki na mace ki kafe. Wanda dole sai Yawa dole wanda dole kin ga idan mutum ya sani, ya san yadda zai iya ku taimaka juna, kar ya ce a matansa kaza ne, kin zama kaza, i guje ki, ko a riƙa samun matsala a fannin auratayya.
Shine ai nake cewa bushewa ɗin. Juna ba?
To kin ga shi ma-
Shi sa ke ka depression ɗin ma ai, damuwan nan.
Gaskiya, don wasu ai ba su fahimta ba.
A ba su fahimta ba.
To ai shi sa
Wasu ba za su
Gaskiya ne.
shiri irin na Mata a Yau ɗin ne yake da amfani mutuƙa, saboda mutane da yawa suna karuwa. Tunda mu kanmu nan, na san in dokta ta samu shigowa, na san mu kanmu za mu karu.
To amma kun san me ya ja hankali na kafin dokta ta shigo? Wai shin kowace irin mace ne, kowace mace sai ta yi menopause ne a rayuwarta, ko akwai wanda ba sa yi?
Anya akwai wanda ba su Halitta ne ai.
Ai, wannan ne fa halitta ne.
Kun san me ya ja hankali na haka?
Yana ɗaya daga
Process of life.
Amma ina ga idan likita ta zo za mu mata wannan tambaya.
Za mu yi wannan
Dalilin da ya ji hankali ne muku wannan tambayar shine saboda kin ga wasu matan ba sa haihuwa, wasu ba su jinin al'ada. To kin ga yaya kenan, suna yi ko ba su yi?
To
To amma dai wannan za mu dan tambaye ta, ina ga ko bari mu dan je hutu. To masu kallon mu, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin Mata a Yau zai daura. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun dan takaitaccen lokaci, a inda ɗazu muka yi muku alkawari akan cewa za mu karɓi bakoncin Dr. Hauwa Abdullahi, kuma insha Allahu yanzu muna tare da ita. Dakto, sannan ki da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dr. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum.
Barkanmu da sake haɗuwa da ke, barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu tagwayen suna.
Salam.
Barkanmu da sake haɗuwa, an kwan biyu ba haɗu ba.
Gaskiya, gaskiya.
Da fatan mun yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
To doctor, kamar yadda muka buɗe tabarman shirin namu ne yau, muna tattaunawa ne akan menopause. Yanda kamar yadda yawancin mutane za su duba su gani, menopause din shi kan shi stage stage ne, hawa hawa ne. Kamar yadda suka ce akwai pre menopause, akwai menopause din shi kan shi, akwai post menopause. To za mu so doctor ta ɗan buɗe mana shirin kuma ta ƙayi mana bayani, wai shin menene ma shi menopause ɗin kansa?
To wannan ina ga program na Hausa muke.
Eh, gaskiya ne.
So bai kamata muna cewa menopause menopause ba ko?
Doctor. Eh, gaskiya.
Yawa, menopause yana nufin cewa ɗaukewar al'ada.
To ba shakka.
Wato mace ta daina ganin jinin al'ada. So ɗaukewar al'ada kenan. So kuma wannan ɗaukewar al'ada yana faruwa ne kamar idan mace ta yi shekara guda tuntun bata ga jinin al'ada ba. Ba wai ta wata 6 bata gani ba kuma ya dawo ta shiga damuwa, a'a. Ko wata 3 ta bata gani ba ya dawo ta shiga damuwa, a'a. Sai ta shekara tuntun bata gan shi ba. So in ta shekara bata gani ba har wani watan ya kewayo na shekara guda, to ta shiga menopause. Abin da ake cewa al'adar ta gaba ɗaya ta ɗauke.
Haka ne.
So a rayuwa ba a sa ran za ta kuma ganin wani jini. Idan kuma ta kuma ganin jini, to wannan ya tashi daga jini na al'ada ya zama jini na lalura.
Na larura.
Yawwa. Shi kuma wannan menopause ɗin, abin da yake ja shi, wato ɗaukewar al'ada, shine janyewar sinadarin ƙuruciya.
Yawa, a lokacin da aka haifi yarinya, ai tana da mahaifa, tana da ƙwayayen haihuwa, wanda a lokacin da take jaririya ma ƙwayayen haihuwa ta millions ne. To amma tana girma, tana girma, suna raguwa, tana girma, tana karkaɗe su. Sanda ta kai lokacin da za ta fara al'ada, sai kai ba su zama kamar guda 400 ba.
Ikon Allah.
So idan lokacin al'ada ya zo, wannan ƙwayaye guda huɗu a cikinsu duk wata za ta ƙyanƙyashe guda, za ta ɗauko guda ɗaya ta fitar da shi a matsayin ƙwan haihuwa, wanda wannan 400n sun yawa ma har ta gama rayuwarta.
Sai tukuna.
Kin fahimta? So wannan shi kwai da ya mace take da shi, shi yake fitar da wasu sinadarai na ƙuruciya wanda ne magana a kai a baya, wanda su suke sa mace ta yi al'ada, su suke sa ta tafi da kwan haihuwa, abin da muke cewa ovulation, su suke taimakawa a samu mahaifa mai kyau inda jariri zai kwanta an samu ciki, su suke taimakawa su riƙe jariri zuwa wani lokaci har a haifo shi lafiya. To in dai mace tana cikin wannan shekarun kafin ta kai lokacin da al'adar ta za ta ɗauke, so tana cikin ƙuruciya. To amma daga sanda wa'annan abubuwan suka janye, babu su, to shi kenan al'ada ta tafi. Bai amana babu wani kwai da zai kuma tasiri da za ta fitar. Don kuwa za ta fitar da kwai ba, to su ma duk wannan sinadaran na jikinta na ƙuruciya to sun janye. To daga nan kuma sai canje-canje sai su biyo baya.
Wayyo Allah.
Yau wanda wasu canje-canjen suna iya ma zama matsala a rayuwa idan tafiya ce tafiya.
Haka ne.
Yawwa, to shine abin da ake faɗa. Kuma mafi akasari mace ba ta ɗauki al'adarta, ba ta ɗaukewa sai ta kai shekara 45 zuwa 51. Amma mu ana muna ganin har 56 ma mutum yana al'ada. Amma a farare, kamar yadda Hajiya Halima ta ɗan yi bayani a baya, sukan riga mu Eh, farawa.
Fara.
Suna zuwa menopause da wuri kafin mu.
51 ko?
Eh, wasu ma ba su kaiwa.
Doctor, da ni tambaya na zan ce ko me ke jawo, to kuma amma na ga a bayanin ki kin riga kin faɗi me ke jawo shi wannan ɗaukewan al'adan. To sai dai ko za ki ɗan yi mana bayani akan alamomin shi ɗaukewan al'ada, Tunda ba lokaci ɗaya yake zuwa ba.
al'adan.
Eh, to alaman nashi ya danganta, Wato kamar yadda kuke magana kuna cewa stages ko?
alamomi za ka gani?
Ne, stages.
To stages din kamar an alƙiblarsa ne. In ya so ɗaukewa yakan fuskanci alƙibla guda uku. Akwai wanda ake cewa share fagen ɗaukewar al'ada, wanda shine wannan
Oh, shine pre
Shine Eh, haka.
perimenopausal period. Shine wannan kamar share fagen ɗaukewar al'ada, shine na farko, stage na farko. Wanda a wannan wasu suna fara da wuri, wasu kamar da suka yi suke fara daga 45 years, za su iya ɗaukar lokaci mai tsawo suna cikin wannan. Wasu suna shekara 2 suna cikin wannan stage, wasu shekara 4, su kuma sai su shekara 14 ma a cikin shi. Wanda shi wannan stage ɗin kamar ma kusan in ce ba dan a ce akwai issue na lafiya gaba ba, ya fi kowanne kusan damuwa.
Ah, gaskiya.
Yawa, tunda farko farko mace za ta fara da kamar wasan al'ada ne.
Okay, ya dinga wasa.
Yawa, sai ya dinka zuwa, wani lokacin ya fara zuwa kaɗan kaɗan, wani lokacin kuma ya ta zuwa kaɗan kaɗan, ba zai ɗauke ba, mai yiwuwa har sai wani watan ya zo tana yi. Wani lokacin kuma ta yi fashin wata 2, wata 3 ba ta yi ba, sai kuma ta gan shi. In ya tashi zuwa kuma mai yiwuwa ya zo da yawa, wanda wasu zaki ga cewa ma pad ba ta riƙe su, wasu sai sun sa pampers, wasu kuma pampers ma ba za ta riƙe ba, sai an dinka naɗa tsumma ana sakawa.
Wai wai wai.
So abu na farko da yake fara faruwa kenan. To kin ga in aka mace ta samu kanta a irin wannan yanayin, takan samu damuwa musamman ta ɓangaren addini. Sai kiga cewa ai sai kuma ka zama confused.
Eh, dama.
Tun daga
Eh, yaushe ya kamata in ya al'ada ta taka, yaushe ya sallah na, ko ya abubuwa na za su kance haɗuwa da mai gida da abubuwa.
Sallah.
Da sauran.
So wannan shine abu na farko da yake fara faruwa. To a gaba gaba kuma sake ga mata sun fara complain kamar da kuka fara dan tabowa, irin jin zafi, yawan gumi. Sai ki ga mace kawai tana kwance ta yi sharkaf cikin dare kamar an mata wanka da ruwa. Kuma sannan za ta dinga irin samun damuwa irin na yanayi, ta dinga jin ranta ba daɗi, da ka taɓa ta sai faɗa. Irritation nan da nan, ranta ya ɓaci, zuciyarta ta ɓaci, hankalinta ya tashi, damuwa ta ishe ta. Kuma sannan ta zo ba ta iya samun bacci. Sannan aka zo harkar haɗuwa da mai gida kuma, mafi akasari sai kiga ana samun matsala saboda gurin ya bushe, haɗuwar ta kan zo da ciwo.
Wayyo.
Wani lokacin kuma takan zo da tsatsagewa ma.
Wai Allah.
To sai ki ga daga nan mai yiwa matsaloli na auratayya ya biyo baya, kuma an
Samu fahimta.
Baya.
samu rashin fahimtar juna, wanda wata daga nan tawayar zamantakewarta ta aure za ta shigo ciki.
Ƙwarai.
Wayyo Allah.
Banda wannan kuma suka fuskanci sauran matsaloli kamar wanda suka shafi mafitsara.
Ne, doctor.
Sai kiga mace tana ta yawan fitsari akai akai kuma ba infection ne da ita ba, ko in tana fitsarin tana jin zafi kuma ba infection ne da ita ba, ko kuma a ba ma ta iya fitsarin, riƙe shi.
Okay. Ok, riƙe fitsarin gaba ɗaya.
Eh, ko ya ta motsi sai ta je yana zuba, ko ya ta tari sai ta je yana zuba, ko kuma da ya kama ta kafin ta je ɗaki ya gama
Kash.
Ya zubo.
ya fara zubowa.
To.
To wannan duk shaida ce ta cewa sinadaran ƙuruciya sun bar jikinta, suna tafiya suna yin baya.
Haka. Sun janye, wayyo. Ikon Allah.
Estrogen kuka ce musu a likitance ko?
Yawwa, estrogen da progesterone su ne main hormones da suke
Progesterone. Ƙwarai.
Haka.
da wannan functions ɗin.
Haka.
So suna janyewa, abubuwan na tafiya a haka suna baya har ma su zo gaba ɗaya sai su tafi.
Kwata-kwata su tafi gaba ɗaya.
Yawwa, sai a daina.
To Anty Halima.
To wannan shine stage na farko kenan.
To eh. Haka.
Shine perimenopausal period.
Okay, to. Okay.
Yawwa.
Yawwa, shi kuma menopause shine daga wata 12 nan
Yayi.
Ta tsaya.
al'ada ta tafi.
Haka.
To wasu wayannan abubuwan za su yi ta bibiyar su su ci gaba. Wasu kuma za ki ga sun yi baya.
Haka.
Yawwa, sai shi kuma postmenopausal shine wato bayan an daina al'adar. To wanda shi kuma ne yakan biyo baya ne da wasu canje-canje saboda tsufa da tafiya in ta tafiya.
Haka.
To sai kaga abubuwan suna ta caccanjawa. To amma ala kulli halin mu a Afirka, kamar yadda ake cewa kowane abu da yake da amfani yana da illa. Za ku ga cewa yawan haife-haife, yawan ziyara, bukukuwa da abubuwa suna ɗaukar hankalinmu.
Haka.
To sai ki ga lokacin ma mace ma ta zo ta shiga wayannan abubuwan bata ma yi noticing ba har
Bata ma sani ba. Wayyo.
Ta fice.
sun zo sun wuce. Mu yanzu da muke tasowa da ba mu da 'ya'ya da yawa, mafi akasari 'yan boko, mu ne muke realizing wayannan.
Okay.
Eh, haka.
Amma kamar iyayenmu da kakanninmu, za ki
Ana busy.
Ba su san ma
ga da aunties ɗinmu su they are so busy. Yau ana wancan, gobe ana wancan, ga 'ya'ya ga jikoki sun kewaye
Na wancan.
haka.
su. So they are overtaken by a lot of events.
Haka ne.
Sai ki ga ba su ma san wayannan abubuwan ba.
Gaskiya ne. Anty Halima na da tambaya, doctor, amma bari mu ɗan je hutu mu dawo. To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo tattaunawar mu zai ci gaba. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A inda idan yanzu ka kunna talabijin ɗinka, yanzu kika kunna talabijin ɗinki, muna tattaunawa tare da dakto akan tsayawan jinin al'ada wanda aka fi sani a turance wato menopause. So Anty Halima, ni ma ba za a bar ni a baya ba.
To.
Muna ta shan roman ilimantuwa da batutuwan da dakto take ta ƙara sanar da mu wanda ba mu sani ba.
Eh. Haka.
Bayan kin yi naki tambayan, ni ma zan yi tawa.
To shi kenan, to shi kenan, yau dai dokta dai Allah ya sa ta saba.
Gaskiya
Ba zuwa
Ai ba matsala, gara ana faɗakar da mutane ai
To,
gaskiya
suna ji.
a wallahi godiya muke sosai.
akwai tambaya biyu nake so in yi.
To.
To.
Ɗaya, ana maganan cewan shi wannan ɗaukewan jinin kamar akwai wanda ake gada, kamar watakil wasu wanda za su fara ko da wuri wajen shekara 40 ko kuma su kai shekara 50 ma da wani abu, an ce ana gada. To kuma wanda ake cewa kamar 'yan shekara 40 da ake cewa zai iya fara daga shekara 40, sai ki ga inda bincike ya nuna cewa wani lokacin mata shekara ƙarshen 30 zuwa 40 ɗin nan su kuma lokacin ne ganiyarsu ta ma'amala aure da mai gida.
Take farawa.
To shine nake so, shin wannan harsashen da ake haka ne ko dai kawai harsashe ne?
Okay.
Eh to ba haka ne, saboda Allah akwai wanda al'ada nasu yakan ɗauke da wuri. Eh, magana ta zahiri.
Haka.
Kuma dai ina ganin ɗaukewan al'ada bai da alaƙa wai da farawanka da wuri.
Eh.
Wai
Aha.
Okay.
dan ka fara da wuri a ce za ka gama da wuri.
To haka.
Yauwa, mafi akasari gaskiya ban jin yana da alaƙa da wannan.
Haka.
Wani lokacin za ki iya samu a gida ko a ɗaki ɗaya ki samu mutum ɗaya biyu a haka, amma a zahiri ba wai lallai gado ba ne.
Gado, eh.
Yauwa, saboda kin ga za ki ga wasu ya danganta, kamar misali za ki ga matan da suke da ƙiba mafi akasari.
Okay.
Ai kitse shi ne kamar yake zama kamar sinadari na estrogen yake combating sometimes. To in kika lura za ki ga mafi akasari su ba su daina al'ada da wuri.
Oh.
Ba kamar masu ɗan jiki ba.
To.
Su masu ɗan jiki nasu ya fi saurin ɗaukewa.
To. Ashe dai ƙiba akwai ran da take da rana kenan.
Eh, akwai inda take da amfani ita ma lokacin, amma a hakan ma kuma a
Akwai ranar shi gaskiya.
Eh.
yanzu a haka inda muke tsintan kanmu kuma sai ki ga 'yan namu masu ƙiba kuma su suke da matsalar rashin haihuwa saboda ba su da ingantacciyar al'ada.
Eh. Eh. To.
Okay.
So ya danganta da inda ka tsinci kanka da kuma yanayin jikinka da kuma function ɗin ovary ɗinka, wato shi ƙwanka na haihuwa.
Haka. Jiki haka ne. Haka. Ƙwan ɗin, eh.
Yawwa.
So shine su gaskiya akan samu wanda suke ƙara al'ada da wuri, amma mafi akasari wannan lalura ce take sakawa. Misali, kamar yadda na ji ɗazu kin fara bayani, wata za ki ga cewa wata matsala ce ta same ta wacce dole sai an cire mata mahaifa. To kuma zai kasance cewa ba za a iya cire mahaifa na ba ƙwayaye ba. Me yiwuwa su ma ƙwayaye an ga alamar taɓuwa a tare da su. To me yiwuwa sai an cire tare. Wasu kuma mistakenly in sun je operation din ba su sani ba, za a iya haɗa su, ki ga an cire da ƙwayayen.
Wayyo.
To ko ka cire maka kwai ko al'ada babu ita.
To. Ko ba a ƙadu ba, eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Kin gani? Wasu kuma za ki ga a kaman ciwo ne na kansa ya kama su.
Eh, sosai.
Wanda wannan ciwon kansar kuma za ki ga cewa mafi akasari in ya ci jiki, ba a cewa bari a je a cire shi kawai.
Sai an
Ko sai an ba da magani, an yi allurai, ya haɗa kan shi guri ɗaya, ko kuma sai an ƙone shi, abin da ake cewa radiotherapy, kafin ma a zo a ce za a cire.
To, chemo.
To wannan maganin da ake bayarwa da wannan ƙonewar da ake, to sai ya saka shi kwan shi ma kansa ya bushe.
Wayyo.
To sai zama ba shi da tasiri.
Haka ne.
To irin wa'annan yawanci su ne suke al'adansu za ki ga cewa sun gama shi da wuri.
Haka ne.
To kin ga ba abu ne na zahiri ba da za a ce natural process ne.
Ba haka, gaskiya ne, gaskiya ne, eh, gaskiya, gaskiya.
To amma mafi akasari waɗanda suke gamawa sukan haura 45 ɗin ko kuma su yi sama.
Haka ne.
So zai iya kasancewa kawai an yi inducing ne dan ka daina, kamar yadda muka yi bayani, ya zo maka pathological, kamar na lalura, ko kuma a natural ne haka lokacin ka ya zo maka.
Haka. Eh. Haka a lokaci, haka ne.
To a haka kuma za ta tsaya maka in lokacin yayi.
To alhamdulillah.
Haka. To wannan sha'awan kuma fa da wannan shekarun da ake cewa shekara 40, kin san sai a dinga cewa wani lokaci shine lokacin da mace take jin sha'awa.
Shine mace take kan ganiyar sha'awa. To kuma in har kin samu kanki a wannan yanayi na ɗaukewar al'ada, to ai babu sha'awar kuma tafiya take.
Eh.
To ta ina za ta zo?
Au, to tare tafiya suke tafiya gaba ɗaya kenan.
To ai tare take tafiya, ai ta tafi kuma sha'awar ma ta tafi.
Au.
Gaskiya ne.
To.
Ai haka da shi sa ki ga yanzu is one of the symptoms na menopause. Mace in dai ta shiga menopause ko tana approaching menopause, to duk wani sha'awa tafiya yake.
Eh. To.
So ba a ma kai ga wai a ce a haɗa ji ciwo, sai kiga kawai ita shi yana abin da ita kuma tana ki, tana gudu. To wani lokacin daga nan rigimar take fara.
Tana gudu. Sai a auri wata yarinya karama.
Kin gane?
Haka ne.
To sai kuma
Eh.
Gaskiya ne.
kiga wani abu ya ratsa wanda ƙarshen ta abin ba zai daɗi ba.
Wallahi haka ne.
Ba zai daɗi ba gaskiya.
To kin gani? To haka ne.
To ai ke ba ki iya ba
Haka ne.
Eh, to ai shine kuma mafi akasari dai rashin sha'awar ma yanzu ya zama ruwan dare.
gaskiya ne. Wallahi doctor. Wallahi haka ne.
Gaskiya.
Suke ƙananan yara ma suna ta complain da ba sha'awar, ba sha'awar. So amma dai an stress ɗin rayuwa da abubuwa kuma
Ai saboda stress ma Allah doctor da yanayin Najeriya da rayuwa duka.
Wallahi da
dai gashi nan dai abubuwa da yawa ba wanda zai iya cewa me dalili takamaimai.
Me dalili haka ne?
gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Tunda kin ga abubuwa da yawa a ƙasa ga su nan wanda ba za ka ce gashi
Ni ma dai to
Haka ne, gaskiya.
ba.
ni ma dai kamar da na alkawari da nawa tambayoyin da yawa ba za a banni a baya ba, wannan roman ilimin da muke ta kwasa. To eh, muna ta kwankwada.
Kwankwada ba?
To amma kafin nan ina so mu ɗan yi ɗan wata tambaya nake so in wannan mana. Wai shin a Hafsa, za ka iya kula budurwa ko saurayi wanda baya turanci? Like kin san an ce fa comrade doctors sun fi iya soyayya.
To.
Kin san soyayyan nan na comrade ana yi ana sako miki turanci sai ki dinga ji kina jin soyayya tana spicing ɗinki off.
Manya manya.
Kina jin baya shi fa duk duniya ke saurayinki bature ne.
To, kan yi magana a ce na ce, amma dai bari in ɗan ce.
To.
Gaskiya.
Wallahi kin ce ɗin ne kawai.
Don saboda kin ga ni dai ina ga ko zan haɗa da ni irin nawa tashin.
To.
Eh.
Magana ma haka zallan Hausa gaskiya ba wai ina iya yin shi ba ne irin haka
Eh.
To kin ji su comrade daga nan dai
yawa straight. To kin gani?
Maganar dai taki ta
ta fito.
So
fito.
Ta fito.
kuma sai idan mutum ya zo ya ce zai yi Hausa zalla ɗin, ba lallai ba ne
To.
A iya.
zaren ya zama kalan yadin. So gaskiya gara a ce ana mixing.
Ana sirkawa. To kin ji fa Anty Halima.
Mm, gaskiya shine.
Kin ji Hafsa.
To ni gaskiya zan ce ni ba ni da damuwa, ba ni da matsala. Saboda Hausa shine yarena. Tunda misali in kika yi tafiya ƙasashe, in misali kamar kika je su India su ina ne, za ki ga ga yaran su, ga Turanci, ga kuma yaran su.
Mm.
Gaskiya.
To ni kullum ana cewa duk wanda ya bar gida gida ya bar shi. Ni ina son yaren Hausa, dan ka zo kana Hausa ni baya damuna. Saboda akwai wanda na yi makaranta da su, Turanci nasu ba ƙarfi. Amma idan suka yi miki rubutu a takarda ba inda ba za a kai rubutun nan ba.
Wayyo.
Saboda haka ba maganar ta baki bace, abin da ke cikin nan ne cikin ƙwaƙwalwa.
Wayyo. Ta baki ba ne ba wato.
Saboda haka ni gaskiya duk da dai mu ai mun wuce wannan, ba ma wannan layin, amma dai duk da haka ni dai gaskiya ko mutum bai turanci ba ni ba ni damuwa.
Ke ba kya layin comrade a kun wuce dama. A dama. Ai kin san 'yan mata yanzu ne Anty Halima, yawanci sai kiga an fi kula samari masu wannan turancin fa, sun fi tara 'yan mata ma da yawa.
Turancin kuma duk wani abu fa ba su san ma me ake faɗa ba.
Ƙarya ake so, ƙarya ake so kenan.
Ƙarya, yawwa.
Eh, to ai wannan zance ne na ƙarya, magana ta gaskiya.
Adama.
Kin tuna mu san da muna yara a ce "You are 99.9% of my heart."
Yawwa.
You are the menene menene duk wani gungun gungun turanci shi kashi wanda yake rubuta ma bai
Da a rubuto maka ba.
Bai sani ba.
Ai a zahiri gaskiya ni ina alfahari da yarena.
Shine.
Gaskiya ne.
Kawai duk inda ka tsinci kanka ka samu kuma wanda ka ga ye maka a yanayin tarbiyyarsa da rayuwarsa, kake ganin shi ye maka, ba ruwanka da turanci ko wani abu ko kuɗi.
Gaskiya ne.
Kawai dai abin da ya maka ye maka, sai ka tafi da shi.
Ka tafi a haka.
Ƙasashe nawa ne suke amfani da yarensu kawai, ba ma turanci?
Shine
Ba turanci.
Ba sa ikirari da shi.
Shine ba turanci.
Ƴaƴansu ma da yarensu ake koya musu.
Ai mu nan
Sosai.
Kuma fahimtar su tafi.
dokta ana ji da turancin nan ne fa sosai.
Tafi mana ai duk abin da za a maka da yarenka.
To ai inda shi isa muka ci baya.
Wallahi.
Kwarai da gaske.
Saboda mun ɗauki al'adarmu da rayuwarmu mun ajiye a gefe.
An ɗauki
Mun ɗauki ta wasu, mun ɗauka mun mayar dole ita ce tamu.
Haka ne gaskiya.
To a nan matsala take.
Yanzu ba mu iya yarukan mu ba.
Yanzu ƴaƴan mu ma ba su iya ba.
Haka ne.
Yanzu sai kiga je gida ki tarar da yaro ba zai iya miki sentence ɗaya da Hausa ba.
Wallahi.
Saboda kullum wa turanci take ɗirka mishi.
An bata Hausar.
To ai kin ga matsala ta zo.
Ni ba shi yasa komin ya ina ɗan yi ƙoƙari in yi wa yara na yare na.
Ai yare ai ya zama dole ka koya musu.
To mu koma kan maudu'in da muke tattauna a doctor. Ni kuma tambaya ta, duk tattauna da muke nan sai ta kai min kan cewa to ana ta magana akan cewa mata suna da wani al'ada, lokacin tsaida al'ada yana sa su canjin yanayi da rayuwarsu ma gaba ɗaya ta canja, tun da wannan doctor rayuwarki ce duka take canzawa.
Haka ne.
To wai shin maza ba sa yi ne?
Eh, maza su ma sukan shiga wannan yanayin. To amma nasu ba sunan shi menopause ba.
To.
Shi nasu sunan shi andropause.
Andropause.
Eh, su nasu yana dai kawai da alaƙa ne da janyewar su ma abubuwa wanda su kin ga mu ai muna al'ada, su ko ba sa al'ada.
Ba sa yi.
To su abu ne wanda ya shafi yanayin sha'awar su na auratayya. So irin su wa'annan yanayin shine zaki ga sinadaran da suke ba su sha'awar da production na sperms ɗinsu da abubuwa sai su yi ƙasa. To amma sai kiga namiji shekara 70, 75 ma yana haihuwa.
80 ma da.
To kin gani, so su sai su kai shekara 75, 80 ma ba su samu wannan matsalar ba. To amma ba da suka yi reaching wannan level ɗin, zaki ga cewa ai tabbas alamun girman nan su ma ya same su. Wasu zaki ga cewa ba sa iya riƙe fitsari.
Su ma?
Eh, su ma. Wasu zaki ga cewa ba sa iya samun sha'awa kwata-kwata. Wasu ba sa iya gamsar da matansu. Abubuwa dai yanayi
Wannan shekarun ma
Dokta, sha'awan yana hada hada na harka wajen abinci ne ko kawai na yanayin mu'amala?
daban-daban. Eh, to dama kuma kana tafiya ai shi ma sinadaran
Ana girma dama.
Yana hada na abinci.
appetite din tafiya yake.
Tafiya yake, gaskiya.
Ai komai tafiya yake yi.
Haka ne.
Baki ji ana cewa in kai tafiya wani lokaci ka zaka waye gari baka jin ɗanɗanon komai ba ma?
Gaskiya ne.
To haka ne, kana ji kana ji, wata ran kuma zaka ga komai ma baya burge ka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda ka san lokaci yana karatowa. To wannan fear din da tsoron me zai je da yawanci ma duk shi ya fi ba wa mutane tsoro, sai kiga cewa duk abubuwa suna manifesting wanda bai kamata ma mutum a ce yana ganin wa'annan abubuwan ba.
Kun ji ashe maza ma na-
To sai kuma damuwa ta fara shigowa, wanda shine zai kuma wannan phase na postmenopausal period, wanda mafi akasari zaki ga cewa bayan an shiga menopause din da wani lokaci kuma sai abubuwa su ta biyo baya, wato shekaru sun ja, jiki kuma kullum kariyarsa na daɗa yin ƙasa.
Ayyo.
To sai kiga in kika ɗauki mutum kika fara duba shi daga samansa har ƙasarsa, sai kin gano illa ko tawaya.
Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Gashi ya fara karkaɗewa, wasu ganin su yayi ƙasa, wasu jin su ya ragu, cin cimar abinci ta ragu, jiki ya yamishi.
Gaskiya.
Kin gani?
Gaskiya.
Duk irin wa'annan sai kiga nan da nan ba wuya kiga an ce mutum ya faɗi ya karye.
Haka ne, gaskiya.
Ko da mace ce ko da namiji, in dai wa'annan shekarun sun je, saboda ƙashin ba ƙarfi.
Saboda ƙashin ba ƙarfi ko?
Ba ƙarfi.
Kin gani? So duk haka kake kanki in kika kalli tsohuwa kika kalle ki, sai kiga bambancin.
Wallahi kaɗan ne.
Abun akwai yawa, sai kiga kuma a rayuwar akwai tausayi.
To ai ni yanzu gani nake ba wuya ma an tsofan.
To a doctor, Hafsa na da tambaya, amma bari mu dan je mu dawo. To masu kallon mu, bari mu dan tsahirta, idan muka dawo shirin Mata a Yau zai daura. Masu kallon mu, barkan mu da dawa daga hutun dan takaitaccen lokaci, a inda muke tattauna da doctor akan tsayawan jinin al'ada na mata. Doctor, sannan mu da da'yan uwana.
Barkan mu dai.
Yawwa dai. To doctor, lokacin da muka tafi hutu, Hafsa na so ta dan yi tambaya. Bismillah, Hafsa.
Doctor, tambayar da nake so in yi shine shi wannan daukewan jinin al'adan, shin abu ne da zaka iya zuwa asibiti kamar irin a yi diagnosing din shi, san irin dai a tabbatar cewa ga abin da yake damun ka? Sannan kuma shi wannan estrogen and progesterone din da kika faɗa, yawa Sinadaran jiki, akwai kamar ko supplements ɗinsa haka ko allura wanda in har mutum yana cikin wannan halin za a iya mishi don ya samu sauƙin wannan alamomin?
Sinadaran jiki.
Shine dai tambaya.
Treatment kenan.
Wannan tambaya ne mai ƙarfi gaskiya.
Guda biyu.
To, tambayar ki ta farko da kika ce idan mutum ya ji alamu zai je asibiti, ana iya diagnosis din shi ɗaukewar al'ada a asibiti. Ya gaskiya ana yi. Saboda za ki ga cewa mafi akasari alamun da duk mutum zai dinga ce ai bai ma san me ba. Bai san me ba, inda ba mutum ba mai karance karance ba ne, ko kuma ya ji dan kana jin kaza, kana jin kaza, ba za maka ka cewa alamun menopause din ba ne.
Gaskiya ne.
So amma idan ka je asibiti, mafi akasari daga complaint din da za ka yi mana, kusan 80% daga nan muke samun diagnosis, wato muke tabbatarwa cewa eh.
Za a gane. Shi ne.
Wato kuna yin gwaje-gwaje ko dai tambayoyi ne kawai?
Daga tambayoyin ma, an yi kaza, an yi kaza, daga nan za 80% za mu samu diagnosis cewa wannan za ta shiga menopause ne. Kin fahimta? To amma kuma akwai gwaje-gwaje da muke, wanda shine gwajin wannan sinadaran na ƙuruciya. In aka ɗauki jini za a duba sai a gani a cikin sinadaran, za a ga wasu sun yi sama sosai, akwai kuma wanda yake yin ƙasa.
Ƙasa.
Kin ga estrogen shi ƙasa yake sosai. To sannan akwai kuma saura waɗanda suke supporting su ma, to za ki ga su sun sama, sun hau da yawa. To wannan ya riga na cewa ma za mu iya conclude ma ai wannan matar ma anytime daga yanzu za ta iya shiga menopause. To amma mafi akasari daga complaint din da macen za ta yi da kuma shekarunta, to daga nan muke gano cewa lokaci ya karatu.
Ake ganewa.
Okay. Wato ni doctor tambaya
Ta yi tambayan na magani, treatment.
Eh, treatment akwai, ana bayarwa, amma mafi akasari gaskiya ban fiye ba da treatment ba sai idan akwai damuwa sosai. Saboda su ma treatment din suna zuwa da illolinsu.
To kuma
Wasu zaki ga in aka sha abu yayi yawa, in kana da mahaifa kuma mahaifa sai ka fita fara samun zubar jini bayan lokacin menopause din, kuma mai yiwuwa kana iya kamuwa ma da cutar kansa da dai wasu makamantan waɗannan abubuwan.
Tunda garkuwan jiki ya sauka ƙasa.
So mafi akasari in mun zo ba da treatment din, sai an zauna, sai an tantance, sai an maka dube-dube, an tabbatar cewa shin jikinka zai iya ɗaukar maganin nan an baka. Akwai ƙwayoyi, akwai allurai, akwai na shaƙa ma, duka akwai su wanda za a iya baka kai amfani da su, wanda za su taimaka maka. To amma kuma mafi akasari in mata suka saba da su, sai kiga cewa ba za su iya dainawa ba.
Sai da su.
Rayuwa ba shi ba.
Yau to kinga ko ya zama abuse kenan.
Eh, ƙwarai.
To mafi akasari mun fi ba da shawarin lifestyle modifications, abubuwan da ya kamata mutum ya yi don ya samu mafita.
So su ne complications ɗin menopause ɗin kenan?
A complications ɗin menopause ai mun fara bayanin sa a baya.
Ai mun fara a baya.
Sai dai mu ce ba mu karasa ba.
Bai haka
Tunda shi gaskiya menopause ba inda ba zai taba a jikinka ba. In aka ce da tsufa ya zo maka, shekaru sun tafi, kin ga komai zai iya faruwa.
Gaskiya sai haƙuri fa.
Cancers ɗin nan kowanne zai iya taba maka jiki. Ka za ta iya samun matsala, hanta ka za ta iya samun matsala, zuciyarka za ta iya tabuwa. Kin gani har irin su mutuwar barin jikin nan, duk menopause in ka shiga ba abin da tunda garkuwar jikinka ta riga ta yi ƙasa gaba ɗaya.
Ta riga
So ita kuma cuta kowace iri lokacin za ta kawo gudunmawa gaba ɗaya.
To yanzu a iya cewa cuta ne ko?
A ba za a kira menopause cuta ba.
Ba za a iya tunda abu ne dole,
Ai ba ciwo bane, yanayi ne.
Yanayi ne.
Da yake kawo
Yanayi ne na rayuwa wanda kuma duk wani mai rai, inda har Allah kai shi wannan lokacin, ba zai tsallake shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kin ga akwai abu a gaban bawa kenan.
Ah, lallai.
To amma wannan ya nuna cewa unlike su maza da yawa ma za su iya har ma su koma ga Allah su ba su je wannan andropause ɗin ba.
Bai wuce ba. Eh, sukan ɗauki, in dai har za su kai wannan shekarun. Wasu da yawa ba sa sanin abin nan ba, sai kiga sun shekarun su sun gama 70, 80, ba wata matsala.
Allah.
To ya danganta.
Wato duk wannan complications din da doctor ta yi magana a kai, sai ji hankali na akan cewa wato ya kamata doctor a ce mace, mutum ya je asibiti ma kenan da ya fara jin wa'annan symptoms ɗin ko?
Magana gaba ɗaya ma ya kamata duk a lokaci da aka zo aka ce akwai koya ka ji ba daɗi, ka je asibiti. Kuma ko lafiyar ka kalau, ya kamata ka ɗan ɗau lokaci aka je ka general check up. Tunda wani abun ba za ma ka san kana da matsalar ba sai an yi general check up za a gane. Wato ni abin da yake daure min kai da mutane shine suna tsoron a ce su je su yi check up.
Wallahi yanzu mutum ya shiga damuwa.
Sai su ga cewa wai a je a gano min matsala. To in ba gano maka matsala ba, ya za a yi maganin matsala?
Eh, haka fa ake cewa.
Gaskiya ne. Gaskiya wallahi.
Magana ta gaskiya.
Dan Najeriya ai bai son ai mai gwaji. Gaskiya ya gano matsala gaskiya.
Fargabar su ɗaya a ce musu an yi check up an samu matsala.
Eh, haka ne.
To kuma in ba gano kana da matsala ba, ta ya za a maganta?
Ba zai yi ba.
Kuma gara ai a samu matsalar tun da wuri.
Zai yi ba.
Idan ba a gano ba, sai abin ya zo ƙarshe, kuma sanda ba abin da za a iya maka lokacin za ka zo.
Za a iya yi, gaskiya.
To me za a iya ma?
Haka ne.
Ba abin da za a iya maka.
Dokta, akwai wata da take magana take cewa wai ita sai ta ji kaman gabanta yana zazzagowa.
Ai ba abin da ba za ki ji ba inda aka ce in dai symptoms na menopause ne.
Au, to duk yana
Kin shiga menopause, da abin da kika ji azum is menopause. Da abin da bai miki daidai ba, garzaya ki samu likita.
Likita.
Na ji kaza.
Eh, to amma zai iya zazzagowa?
Sai a duba a gani. Ba wai zai zazzago ba, amma za ta jin abnormal feeling, za ta jin gurin ba daɗi.
Ita wannan fa cewa ta wai sai da ta dan tura shi ma.
Ana samu A yau kuma kina maganar prolapse kenan.
Au, to cord prolapse.
Prolapse, faɗuwar mahaifa.
Au.
Ai shi ma sinadaran ƙuruciyar in sun tafi, Ita ma duk abin da yake ba mahaifar support, ai faɗowa take gaba ɗaya. Sai ta futta faɗo a wasu, musamman ga wanda suka haifa haifa da yawa. In kun yi haife haife, an yi haife haife da yawa, to mahaifa dama duk haihuwa aka wannan yunkurin kan ɗaya fita, sai ta ɗan saki sai ta sako.
Wayyo Allah.
In aka kuma haihuwa kan ɗaya fita, sai ta ɗan saki sai ta sako. To idan kuma aka zo girma ya zo, sinadaran ƙuruciya suka kauce, babu wannan support ɗin da zai riƙe ta da wannan su gurin guntsin da su riƙe ta da abubuwa, gaba ɗaya sai ta faɗo ƙasa.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ki ganta tana reto ta fito waje.
Mata akwai aiki a gaba.
To sai ki gani wani lokacin ma idan ba a ɗauki mataki a kanta da wuri ba, sai ki ga har zama ake a kanta tana yin jini, tana yin gyambo.
Hafsa wai ba wani Subhanallahi.
To sai isa idan har aka ce mutum mahaifarsa ɗin nan ta faɗo, abin da ake so shine a kai mace a yi ƙoƙari a yanke ta.
Subhanallahi.
In aka cire ta gaba ɗaya, shikenan, mace sai ta zauna lafiya.
Ikon Allah.
Kwarai ko ana samu, ai is one of the complications na menopause.
Ni ma dama, doctor, wani abin da nake so in ce kenan, musamman shi wannan bushewan gaban da har muka yi magana akan yadda yake kawo matsala ma a tsakanin auratayya.
Faɗuwar mahaifa.
Idan aka cire wa mutum mahaifan ko wani abu ne makamancin haka, ba zai iya rage wannan din ba?
A to ai shi in ka cire mahaifa, ita mahaifa faɗuwa ta yi ta amfanin ta. Ita mahaifa ina ruwanta da bushewar gaba? Sinadaran ƙuruciya aka ce su ne babu, wanda sinadaran ƙuruciyar nan ƙwayaye ne, ƙwayayen haihuwa suke ba da su. Ƙwayayen haihuwar nan ya daina amfani. So kinga cire mahaifa bai da alaƙa da wannan bushewa ko wani abu. Ita dai ta faɗo ta toshe guri. Ita mace tana tafiya tana jin ba daɗi, tana gugarta kuma tana zama akan ta, tana daɗewa, tana daɗewa, sai ta yi gyambo, sai ta dinga fitar da mugunya. To kinga ana cirewa kawai shi ba fa kowa yake yi ba.
In dai ka zo menopause sai dai kawai ka bar wa Allah.
Hajiya Hafsa, kwantar da hankali.
Abin da ya ya taru.
Doctor,
Wani na yi, kinga wani sai ya haihuwa 10 bai da wata matsala har ya gama haifa haifansa. Wani kuma haihuwa ta ɗaya, ta biyu ma sai ya samu. Ya danganta da irin jikinka.
Doctor, ai kin san ina ga Hafsa abin da yasa ta abin nan kan wannan tambayar, saboda kin ga mu yaran yanzu, doctor, a ciman mu da kuma wajen zaman mu da yanayin da muke gudanar da al'amuran mu ba irin na kakanninmu da na iyayen mu So kin ga dole ka damu ka yi tambaya saboda ka ɗau major precautions.
Gaskiya da wannan.
Kai saurin tashi ne.
Mu haifa haifan kin ga ba da yawa muke yin su kamar na iyayen mu.
Haka ne.
Kin ga ai da ne suke yi su 10, ki ji 12, ki ji 16, kuma muna samun hutu a tsakani.
Gaskiya ne.
Kuma ke baka ce, mu baƙaƙe muna da quality.
Kai,
Ba kamar farare ba, Hajiya Aisha.
Gaskiya ne, doctor, baƙaƙe muna da quality, haka ne.
An zo gurin
An zo wajen.
An zo gabar.
To, kafin mu dan ci gaba da tattaunawar mu, bari mu dan tsahirta.
Insha Allah,
To masu kallon mu, bari mu dan tsahirta, idan mun dawo shirin Mata a Yau zai ci gaba. Masu kallon mu, barkan mu da dawa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. To doctor, yanzu teburin namu zai fuskanci teburin, zai koma akan teburin shawarwari ne.
Haka ne.
Wanda kin san kowace mace, na san duk masu sauraro da kuma mu kanmu an karu an ilmantu, to za a ji shawarwarin ya za a yi gudanar da wannan menopause ɗin idan ya riske ki, ya kuma shi ma partner ɗinki zai ba da gudunmawa, ya kuma za a gudu tare a tsira tare, wanda shine abu mafi mahimmanci kenan ko?
Wannan haka yake.
Kafin ki shawarar supplements, dietary supplements nan da ake sha, akwai wani taimako da zai wa mata?
Eh, to dietary supplements ai ya danganta da wani iri ne, daga ina ya zo, a ina aka yi testing ɗinsa.
A irin wanda ake kawowa daga wajen nan.
Eh, to ya mun yi testing akan baƙaƙe mun ga me ya mana, ko daga can aka yi testing ɗinsa?
Gaskiya.
Kin ga ya fahimta, shi yasa yanzu duk wayannan cancers da abubuwa muke tsoron su.
Kawo shi kawai ake siya.
Me kuma ki tafi dietary supplement, me zai hana ki ci abinci ci ma mai kyau?
Zogale.
Ga zogale, ga rama, ga yaɗiya, ga gata, ga yalo, ga dankali, ga awara.
Wallahi ni da abinci Gaskiya dankalin na Hausa ko?
An da awara doctor?
Ga wake. A'a, ai protein ne.
Ga wake.
Ai shi zai taimaka miki soya beans a tsufa.
Masha Allah.
Ai ana son protein sosai.
Oh.
Kin gani ganye, 'ya'yan itace.
Gaskiya.
Ba kariya kike ta ƙasa ba?
Faɗa saboda
Ba kariya kike so ki samu ba?
Wallahi ƙwarai.
Me ya kai ki supplements?
Haka.
Za ki je ki siya dubu goma sha nawa.
Eh, wallahi tsada ne da su.
Wallahi doctor, har 50 ma supplement.
Eh, wallahi.
Ki je mana ki ci natural abubuwa wanda za su taimaka miki.
Wallahi.
Fruits ɗin nan, ganyayen nan,
Zogale ya kuwa raman nan dama ci ma ci.
Za su taimake.
Duka ki ci dan protein ɗin nan ki samu. Dan mede mede abincin ki dan haɗa, kin san cima da zaki haɗa kanki.
Wallahi.
Wacce za ta baki fiye ma da abin da zaki ci a supplement.
Gaskiya.
Magana ta gaskiya. Ai dama mafi akasari shawarwarin da ake bayarwa din idan ka shiga menopause na ɗaya, gaskiya ba a son zama ba a yin komai. Eh, to ai yana da kyau kina shiga kina alaƙa kina harkoki, shine ai damuwa za ta dame ka. Kana zaune baka komai, ai kin ga damuwa ta zo, you should keep yourself busy, kana ta wani abu.
Keeping kanki busy.
Gaskiya, gaskiya, a samu abin yi.
Number one, sannan kuma ana son support.
Supportive partner ke.
Na mai gida.
Supportive partner da kuma 'ya'ya.
Yan uwa.
Da 'ya'ya.
Kai, musamman na 'ya'yan nan.
Kin sha wahalar 'ya'ya, kin haifi 'ya'ya 10, Sun taso ana tunanin yau wa zai baki kaza, gobe wa zai miki kaza, jibi wa zai miki kaza, maimakon a samu ma ɗaya zakakuri da zai riƙe ki miki komai.
Gaskiya.
Haka ne.
Sai ki ja tsakaninsu ana muhawara, to ni fa kaza zan kai, za ka yi mata kaza gobe.
Kash.
To ka samu supportive mai gida, dama lokaci ya zo an gudu tare a tsira tare, a ci gaba da rayuwa tare.
Wayyo Allah. An tsira tare.
Kuma duk
Gaskiya ne.
Gaskiya kam.
inda aka tsinci kai dama ai shi sa ake kiran mu couple.
Ƙofar
Ni
Gaskiya.
gaskiya ne.
matarka, kai mijina.
Sosai.
Saboda haka idan matsala ta zo ta mu ce mu biyu.
Gaskiya a nan couple zai fara aiki ƙwarai. Tabbas.
Idan daɗi ya zo namu ne mu biyu.
Ne mu biyu ƙwarai kuwa.
Yawwa. So wannan support ɗin shine fiye da komai wanda zai ba mace kwanciyar hankali.
A dai faɗa.
Ta san a kowane hali ta shiga ba za a guje ta ba.
Gaskiya.
Haka ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kin gani? Sannan sai yanayin cima da muka yi magana.
Mhm.
Cima mai kyau. Ta ci komai balanced diet, abin da ake kira abincin balanced diet, ta haɗa ta ci. Ganyen nan, 'ya'yan itace sosai.
Mhm.
To.
Kin gani? To duk za su taimaka, yawan shan ruwa, sannan motsa jiki.
Motsa jiki, exercise.
Yawwa, ko yaya mace
Ƙwarai da gaske, exercise ɗin.
Gaskiya yana da mahimmanci.
ana son ta dinga motsa jikinta. Yana da muhimmanci. Na akwai matsala a game da motsa jiki, ba kowa ne ya san wanda irin motsa jiki ne ya kamata wanda zai ba da lafiya ba.
Haka ne.
Haka.
Akwai motsa jikin da in ka yi shi zai iya zama illa.
Okay.
Mhm.
Akwai abin da muke cewa mild intensity exercise, moderate intensity exercise, abin nan da high intensity exercise.
Mhm. Mm. Haka.
Now an fi son ka yi mild ɗin,
Musamman ma tunda jiki.
Okay.
Ya saki ƙwarai.
ko inda hali ka yi moderate ɗin, amma kar ka yi high ɗin.
Gaskiya.
Saboda high ɗin ko a cikin masu ƙuruciya akwai matsala.
Balle kuma kai
No.
Yanzu za ki ga cewa mutane an kai ya waye, ana ta son motsa jiki, kiga ana ta gudu a titi da sassafe,
tsufi tsufi.
Ana ta yi.
I,
musamman da asuba. Ke
Ƙwarai.
wallahi.
kin fito kina takawa, maza na ta gudu akan titi. Awa nawa ake ana yi?
Haka ne kuwa.
Wallahi.
Gaskiya.
Ba wanda ya sani. Wani sai ya awa 2 yana yi, wani sai ya awa 3 yana yi.
Gaskiya ne.
Wai.
Kuma ya baka matsala ko?
Wani to duk yanda kika yi exercise ya haura awa 1, ya tafi awa 1.5, to akwai matsala.
Gaskiya.
Okay.
Gaskiya.
Ko ga maganar haihuwar ma.
Okay.
A shi sa aka ce a rayuwa kuma ba a son ka zarme, ka yi fiye abin da ya kamata.
Eh, kai over. Kai daidai misali.
Kai dai gaskiya, gaskiya.
Komai ka yi shi daidai misali.
Gaskiya.
Mild intensity minti 15 ka fita ka yi tattaki, minti 15 ka dawo gida. Farallahi alhamdu ya yi ya wadatar da
Daidai misali, daidai.
Mm, gaskiya.
kai a wannan rana.
To, doctor, kafin ki ci gaba da mana shawarwarin, Anty Halima, ga muka tafi hutu kin ce za ki magana, kin san ke kike abun nan ɗin mana ko wallahi.
Zan yi maganan wannan ba. To a kullum dai wato shirin Mata a Yau yana samun wato
A mommy. Gaskiya ne.
Lambar yabo.
karɓuwa daga mutane
Masha Allahu, alhamdulillah.
To kin ji doctor.
wanda ana ta ba mu.
Haka ake so, alhamdulillah.
To wannan ta Aisha Jajere ce
Ah, to
Alhamdulillah.
aka bata na
masha Allah.
To alhamdulillah.
irin gudunmawa da take bayarwa na me ake cewa human development, wato inda ake taimakawa
Alhamdulillah. Mutane
Mutane, haka ne.
mutane da sauransu, da gudunmawar da take bayarwa a shirin Mata a Yau.
ya yi kyau. To mun gode, alhamdulillah.
To Aisha, muna taya ki murna don wannan duka namu ne, duk na 'yan mata a yau ne wannan, ba
Eh, alhamdulillah, gaskiya na kowa ne.
Gaskiya ne.
naki ne ke
Mu
Ba naki ke
kaɗai ba.
ma da ba kullum
kaɗai ba.
Eh,
muke shigowa ba ai ya shafe mu.
Gaskiya ne.
gaskiya, gaskiya,
Gaskiya ne.
Nasara ta kowa da kowa ce.
Gashi nan
ƙwarai da gaske.
To
Wato
masu lambar
alhamdulillah.
doctor, wannan logon abunan
Allah ya sa albarka.
ABU Zaria ne ko?
ABU Zaria nan yana burge ni sosai.
Oh, ƙwarai kuwa ya yi kyau
Eh.
Gaskiya.
sosai.
To kin ga ba ma daga Kano ba.
Daga ABU
Masha Allahu.
ABU Zaria.
Zaria.
Ai ba inda ba a gani. Duk
Wallahi
Gaskiya ne.
ƙasashen nan, Ghana, Nijar ne, ko ina suna ganin
sosai, sosai, sosai muna samun waya da
Kin ga wannan ai ya nuna cewa
wannan program.
su wasu ma.
Wallahi suna gani.
muna yin abu mai kyau.
Eh.
Suna gani sosai.
Haka dai.
Muna ma samun saƙonni daga can ɗin.
Wallahi suna gani.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To Allah ya ƙara wa shirin Mata a Yau.
Wato doctor, kina ci gaba da shawarwarinki sai na yi tunanin maganan nan da aka faɗa na idan kika kawo wani stage ɗin abin da alamomin da zai fi ba da matsala shine alamomin nan na zamantakewa.
Eh.
To ko akwai shawarar da za a ba su ma maza?
Gaskiya.
Eh, saboda su.
Eh, to ai a zamantakewar dama su maza ai kin ga ya kamata alama ta farko shine dama ka san dai babu yanda za a yi mace da ka aura shekara 18 a 50 ka ce za ka same ta haka.
Gaskiya.
Haka ne.
Gaskiya.
Yawwa, duk kuma taimakon da za a bata ba zai zama kamar yanda take a da ba.
Maganar gaskiya.
Tunda wannan
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
abu ne na zahiri wanda dole na har abada ne sai ya faru.
Haka ne.
Gaskiya, gaskiya.
Haka ne.
Saboda haka shawarorin da za a ba maza shine kamar yadda muka faɗa, mu gudu mu tsira tare. Mun san meye matsala, mu haɗu mu maganta ta tare.
Gaskiya.
Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai 'yan abubuwa da suke taimakawa matan, musamman yanayin cimar, da
To.
Mhm.
kuma akwai ɗan sinadarai na mayuka da ake amfani da su a wannan guraren ana samun matsala.
Okay.
Mhm.
Ai mace sai tana da kuɗi za ta siya.
Eh, dama haka ne
Gaskiya,
Yawwa.
doctor, ƙwarai.
gaskiya, gaskiya.
To ko da akwai wa'annan abubuwan baran ma mu irin matanmu da ba sani suka yi ba.
Mm, sosai.
Wallahi.
Me yiwuwa ma sai in matsala ta faru ka je asibiti za a ce ka siya.
Zai faɗa. Mm.
Wanda kuma za ki ga suna da 'yar tsada wani lokacin.
Haka ne.
Wallahi akwai, gaskiya ne.
In ba ta da kuɗi ya za a yi ta siya?
Babu.
Gaskiya.
Ta ya za ta yi ta gyara maka wannan guri? Ai kin ga ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Mm.
Gaskiya ne.
To dai ala kulli halin dai support ɗin ne.
Support ɗin ne.
Shi ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da mace take buƙata a wannan lokacin ya kamata a ce a kwantar mata da hankali.
Mm. Ya kamata.
Hankali, haka ne.
Yadda aka mori ƙuruciyarta Girma ya zo kuma
Haka ne.
Amin. Allah ya sa.
sai kuma a taimaka a kwantar mata da hankali a gama rayuwa lafiya.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Kin ga shi kenan. Babban rabon an je can ma sai a ɗore tare. Wai mun ce wai kada maza su yi aure ba ko wani abu. A'a, Allah ya yi. Allah ya san gawa farin ita ce ta riga harba, in kana so ba sai ka ƙara ba.
Haka ne, tunda yawanci dama.
Haka ne.
Ko ba haka ba, Hajiya Aisha?
To amma dai ka a wulaƙanta ta za a ƙara.
Saboda Allah. Amma ko da an yi ƙarin, ai an san me yake faruwa.
Gaskiya.
Gaskiya.
Shi dai jijjigen gida an san jijjigen gida.
Gaskiya.
Kuma komai sai an ba da ƙofa matsala take shigowa.
Gaskiya ne. Gaskiya
Ko ba magana gaskiya ba?
Haka ne.
Abin takaici ne ki ga mace ta shekara 50 da namiji, amma akan waɗannan matsalolin gangara ta zo ƙarshe, kwata-kwata ma an fita harkanta, ba a kula ta.
Matsala kuma da ba laifin ka bane.
An ci wai moriyar ganga ko?
Matsala kuma da natural abu ne wanda Allah ne ya dora maka wannan, kuma eventually dole duk macen da ka aura sai ta je wannan
Ya da bora ta ko ake cewa.
Sai ta haka.
lamarin.
Za ta je.
Wato kin ga da doctor ta yi wannan magana sai ya ja hankali na kan cewa matsalan nan fa idan ta tashi ma tana sa ki mood swing, ki dinga ma abubuwan da ba naki ba ne ba.
Ai sosai. To kuma ai shi depression da damuwar daga irin waɗannan abubuwan suke
Ga rashin bacci. Kin ga sai ya kai ki depression. Kin gani?
Abubuwan suke yi, gaskiya.
farawa. In kika samu support din, wallahi sai kiga mace lafiya lau, bata san ma me yake faruwa ba. Wani lokacin ko da ta ji symptoms ɗin ma ta yi magana, shi namiji zai fara cewa ni ban ba komai a guri na, ba matsala ba ne, muna zaman mu lafiya, ba komai.
Gaskiya ne.
Me kike buƙata? Kina son wani abu ne?
Babu, gaskiya.
Dan Allah, wanda damuwa wannan matar za ta samu?
Babu.
Ya
Babu. Ni akwai wanda na sani ma cewa ikar wanda ya matsa mata.
To wasu kuma mazan sai kiga cewa kawai namiji sai dai ta canja miki.
Lokacin ne. Haka ne wallahi, dakta.
Bai fito ya ce miki ga dalili ba.
Eh, haka.
Kawai sai dai kin san akwai matsala.
Ya ta fushi.
Ya ta fushi, ya daina saurara kin abinci ma kika ajiye da kika ajiye, za ki zo ki gan shi a gurin wani ma sai ya watso miki abincin.
Wayyo Allah.
To ai kin ga babu lafiya.
Wato dakta, wannan Wato wannan maudu'in namu, dakta, ni zan so a ce mun sake abu nan din shi zuwa kashi na biyu insha Allahu, saboda akwai abubuwa da yawa da muke so mu ƙara ƙaruwa da ilimin ki insha Allah, ko masu kallo ma su ƙaru.
Kin gani? Akwai matsala.
To amma duba da yanayin lokaci yayi, bayan da zamu yi. To yan uwana, to masu kallon mu, daga haka shirin Mata a Yau na wannan satin ya kawo ƙarshe.
Allah
To dokta, ai musu sallama.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, Hafsa.
Assalam.
Assalamu alaikum masu kallo, ku tare mu a wani makon domin ganin wani sabon shirin.
To dokta, mun gode, muna fatan dai ba za ki gaji da ansa tambayar mu ba.
A'a, insha Allah, ai ba za a ƙosa ba.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai wani satin insha Allah.
To masu kallon mu, a madadina da na yi jagoran shirin da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, muke muku bisalam.